Da suka watsar da karantarwa ta gaskiya, sai Allah Maɗaukakin sarki ce wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Suleiman, sai suka bibiyi abin da shaidanu suke biya ko kuma suke tilawa suna karantawa game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wanda Banu Isra'ila ɗin da kansu suna ba da labari cewa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya samu ƙarfin mulki inda yake mulkar mutane, yana mulkin dabbobi, yana mulkin aljanu da shaidanu. Ya samu wannan ƙarfin ne kamar yadda Banu Isra'ila ke faɗi saboda wani sihiri da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya kasance yana da a cikin wani zobe wanda ke ga hannun shi. Har ma kamar yadda suke faɗi, suka ce wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, ya jarabce shi jarabawa mai girma, inda wannan zoben na mulki wanda shi ke ba Annabi Suleiman fawa ta mulki ya kubuce mishi. Suka ce wani shaidani daga cikin shaidanun aljanu ya tarar da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, ya fara fira tare da Annabi Suleiman. Can cikin fira sai ya koro bayani, ya koro magana, yana ƙoƙarin tura Annabi Suleiman ga ya aikata wani aiki wanda zai kasance kuskure, wanda zai kasancewa dalilin halakar mulki Annabi Suleiman. Sai yake tambayar Annabi Suleiman, ya ce, ai Suleiman, babu shakka ka kasance mutum mai ƙarfin mulki, babu shakka ka kasance mutum mai ƙarfin mulki, wai ya aka yi ka samu wannan mulkin? Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam kamar yadda suke faɗi sai ya kauce ma wannan zancen. Aka ci gaba da magana can zuwa ajima, sai magana ta koro, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ce, wai yanzu kana gani akwai wani wanda yake da ƙarfin mulki irin nawa cikin mutane? Sai wannan shidanin aljani ya ce, a'a, babu wani mutum da yake da ƙarfin mulki irin ka ya Suleiman. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ci gaba da cewa, wai kana ganin menene yasa na samu irin wannan ƙarfin mulki, nake mulkar mutane kuma in mulki tsuntsaye da aljanu? Sai ce ma Annabi Suleiman, ai wannan zoben ne da ke ga hannunka shine dalilin mulkinka. Idan ko kana so ka gani, to ka cire zoben ka bani in riƙe ka gani idan za ka iya mulkar jama'a. A nan take sai Annabi Suleiman ya cire zoben, ya riƙa zoben haka, sai ya ba aljanin riƙo domin ya gani shin idan babu zoben anya zai iya mulkin da yake yi. Aljanin na riƙa mulki, na riƙa zoben, sai dukkanin fawa da girma na Annabi Suleiman ya dawo ma aljanin. Don haka aljanin nan take ya riƙa kumbura, yana ƙara girma, yana ƙara girma, har sai da girma halittar shi ya tokare abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Sa'annan sai ya riƙe Annabi Suleiman da hannun shi haka, ya jefa Annabi Suleiman cikin bakin shi, sai ya hurza shi. Da ya hurza shi, Annabi Suleiman bai faɗo ko ina ba sai wata ƙasa a cikin Afirka, nan ƙasashenmu na baƙar fata, a ainihin Larabawa na Afirka. To ana cikin haka Annabi Suleiman ya faɗa, sai ya faɗa cikin bayin sarkin wannan garin. Ko da ya faɗa, Allah ya sa suturan jikin shi ta yi daidai da suturan bayin, don haka sai ya sari da su ya ci gaba da bauta ga wannan basaraken. A nan ya ɗauki tsawon lokaci yana bauta ga wannan basaraken. Wata rana an zo ana dafa ma basaraken abinci, sai mai dafa abincin ya fita ya yi dogon shaƙo, bai samu saurin dawowa ba. Ana a haka sai Annabi Suleiman ya zo kurum, sai ya ɗauki abin dafuwar abinci ya ci gaba da dafa abinci. Ya ɗibi wannan ya zuba ba daidai ba, ya ɗibi wancan ya zuba ba daidai ba, domin shi ba sarake ne, bai saba da dafuwa ba ko. To amma ana kai ma sarki abincin nan, sarki ya ɗanɗana ya ji abincin da bai taɓa je irin shi ba.
Allah ya juyar da abincin, ya sa abincin ya yi daɗin da wannan sarkin ba zai taɓa samun abinci mai daɗi irin shi ba. Don haka sai ya tuɓe mai dafa mishi abinci, ya naɗa Annabi Suleiman ya riƙa dafa mishi abinci. Shi kuma a can garin da Annabi Suleiman yake, wato Isra'il, wannan aljani yana can ya riƙe ya koma siffa, ya koma sura ta Annabi Suleiman. Don haka ya riƙa mulkar mutane, yana karantar da su sihiri, yana karantar da su shari daban-daban, yana karantar da su ayyuka na kafirci, alhalin kasancewar suna zaton cewa shine Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ci gaba da zama a wannan garin yana ta abin da yake yi. Shi ko wancan aljanin wata rana ya fita da tawaga bakin ruwa domin ya huta. Sai ainihin wannan zoben nashi ya kucci, sai ya fada cikin ruwa. Aka yi ta lalabe ba a gan shi ba. Nan take aljanin suran shi ta rikide ya koma suran shi ta aljani. Sai mutane suka gane fa Suleiman bainan. Aka zagaya aka ce kila ruwa sun cinye shi. To shi ko Annabi Suleiman yana can. A haka a haka diyar wancan sarkin sai ta ga Annabi Suleiman, ta ga irin nagartar da ke gare shi, sai ta nemi cewa tana so ta aure shi mana. To gashi ko su garin al'adar su ba su aurar da 'ya'yan sarakuna sai ga ɗiyan sarakuna. Shi ko Annabi Suleiman a wannan gurin yana a matsayin bawa. Wannan yasa al'amari ya cakuɗe, aka yi ƙoƙarin raba su suka ƙi rabuwa, har aka cimma lokacin da labarin ya yaɗu ya bi gari. To idan ko ɗiyar sarki ta ce za ta auri wanda ba basarake ba, hukuncin da suke mashi shine a kashe wanda ta ce za ta aura, domin ya yi yunƙuri ya shigo cikin jinin sarauta alhali shi ba ɗan sarauta ba ne. Sannan ita ma da ta ce za ta aure shi ta zuba abin kunya, don haka ta cancanci a kashe ta. Sai aka kame Annabi Suleiman da shi da wannan ɗiyar ta sarkin, aka rufe da niyyar cewa gobe da safe za a zo a tara jama'a a cire kawunansu. Suka zauna a cikin dare cikin tashin hankali. Ana a haka can zuwa asuba, mai ba su abinci wanda shi yake tsare da su, sai Annabi Suleiman ya kire shi ya neme shi da ya dan warware su don Allah su je su dan yi bayan gari. Sai ya warware su, yana warware su suka samu suka sulale sai suka gudu. Ko da gari ya waye sun yi gudu mai nisa, aka duba ba a gansu ba, aka baza masu nema. Suko suna can sun kama hanya, gudu kurum suke yi. Suna cikin gudu kicibe sai suka ga wani teku ya gitta musu, in ma dai su koma inda suka fito ko kuma su fada cikin ruwan tekun. Sa'an nan ga alama sun san da cewa nan zuwa a jima kaɗan fa za a zo neman su bakin waɗannan ruwan, domin idan aka yi tambaya za a ce an ga wasu mutane guda biyu, wani mutum da wata yarinya suna ta gudu sun bi hanya kaza. Suna cikin haka, menene shawara? Suna cikin wannan tunanin da kuma wannan yanayin, sai suka ga wani mutum yana gasa kifi a gefen hanya. Annabi Suleiman ya warware kullin da ke ga ainihin gyauton shi, ya ɗebe wasu 'yan kuɗi ya bayar, ce a ba su kifi. Mai kifin nan ya ba su kifi, suka zauna suna cin kifin cikin jimami da kuma tashin hankali, suna tunanin me zai faru gare su idan aka kama su. Suna cikin cin kifin nan suka fasa cikin kifin, sai Annabi Suleiman ya tsinci zobe a cikin kifin. Ko da ya duba sai ga zoben nan fa zoben shi ne. Ashe wancan aljanin da zoben ya kucce da hannun shi ya fada a cikin ruwa, kifi ya hada zoben. Kifin ya taso ya iso bakin garin da Annabi Suleiman yake, masunta suka kama shi. Aka soya, Annabi Suleiman ya saye, garin cin kifin sai ya ga zoben. Sai ya faɗa mata ya ce, wannan zoben kin ga zobe na ne, wannan zoben da kike gani zobe na ne.
Domin ni ban baki tarihin kaina ba. Sai ya bata tarihi. Nan take ya sa zoben ga hannun shi, ga baki ɗaya girman shi da fawa shi suka dawo gare shi. Nan take ya riƙa ta suka ɓata daga wannan gurin, suka fada ainihin a garin Isra'il. Sai gashi zaune a bisa karagar shi. Ko da ya tarar da mutane, sai tarar da tuni an riga an karantar da su wani abu na sihiri wanda ake jinginawa zuwa gare shi, ana cewa da shi ne yake mulkin mutane. Wannan kisa ce wadda su kansu Banu Isra'il suke bayarwa. Suna bayar da wannan kisar ne game da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wanda ma suna ganin cewa ai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a cikin Alƙur'ani cewa ya jarabci Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Yana a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam har ma ya jefar da wani jiki a bisa karagar shi, wanda babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana irin jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, da cewa ba abin da su Banu Isra'ila suke ambatawa ba ne. Jarabawa ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ma Annabi Suleiman ta hanyar jefa ma Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam wani al'amari ko kuma wata sha'awa ga rayuwa. Ya ce zai sadu da matan shi baki ɗaya, domin yana da mataye da yawa. Annabi Suleiman a tashi shari'ar ya halatta mutum ya auri mataye sama ga huɗu. Don haka a lokacin ya ce zai sadu da matan shi guda 100. Ya ce la'aƙufan nan laila ala ma'ati imra'a, lallai a cikin wannan daren zan zagaya, zan sadu da mata 100 daga cikin matana. Ya ce kowace mace min hunna daga cikinsu talidu gulaman, za ta haifi ɗanɗa, ya daribu bisaifi fi sabilillah, wanda wannan ɗanɗan zai riƙa yaƙi, ya riƙa takobi, yana saran wuyan maƙiya Allah fi sabilillah, wato cikin hanyar Allah. A ruwayar Bukhari, yuqatilu fi sabilillah, cewa waɗannan matan 100 zan sadu da su cikin dare ɗaya, kuma kowacensa za ta ɗauki ciki a cikin wannan daren. Idan lokaci ya za ta haifi ɗa namiji. Idan ta haifi ɗa namiji, ɗan da ta haifa zai kasance mujahidi, zan sadaukar da shi ga Allah ya fita ya kasance cikin masu jihadi fi sabilillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nasiya an ya kula insha Allah. Sai Annabi Suleiman ya mance bai ce insha Allahu ba. Saboda haka falam talid min hunna imra'atun illa wahida. Sai kasance matan gabaki ɗaya 100 ya sadu da su, to amma babu wadda ta ɗauki ciki ta haihu in ba ɗaya daga cikinsu ba. 99 ba su haihu ba, ƙwara ɗaya ta haihu, saboda bai ce insha Allahu ba. Ita ma gudan nan da ta haihu, ta haifu nisfu insani, rabin mutum. To sai wannan ya kasance jarabawa gare shi na duk abin da zai aikata ya ce insha Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke ba da labari a suratu Sad aya ta 34: wala qad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Allah Maɗaukakin sarki ce wala qad fatanna Sulaiman, tabbas mun fitini Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wa alqaina ala kursiyihi jasadan, sai muka jefa jiki akan ainihin kujerar shi. Bai ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yasa ya sadu da waɗannan matayen guda 100, babu wadda ta ɗauki ciki cikin su face ɗaya. Ana dubin me za ta haifa, sai ta haifi rabin mutum. Mutum ne mai ido ɗaya, kunne ɗaya, rabin hanci, rabin baki, ƙafa ɗaya, hannu ɗaya. Haka ta haife shi. Domin me? Domin bai ce insha Allahu ba. Domin wa mata sha'una illa an ya sha Allah.
Duk abin da ɗan adam yake aikatawa, yana aikata shi ne fa idan Allah ya so. Idan Allah bai so ka aikata aiki ba, duk wanda ya ɗaure maka gindi ga aikata wannan aikin, da duniya za a haɗu a ɗaure maka gindi ga aikata wannan aikin, wallahi ba za ka iya aikata shi ba. To wannan ita ce jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya ma Annabi Suleiman. To amma kuma sai su suka ce waccan jarabawan ita ce ta kubucewa mulkin shi tsawon wannan lokacin ta hanyar wannan aljanin. A wata kisar ma wadda Ibn Kasir Al-Hafiz ya zo da ita a littafin shi na Tafsirul Qur'an Al-Azim, a daidai tafsirin wannan sura, wannan ayar, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, cewa Annabi Sulaiman yana da wani zobe. Wannan zoben da shine yake mulkin duk abin da yake mulki. Ya kasance yana mulkin dabbobi da ƙwari da komai, kuma har ya kasance yana jin zancen dabbobi da ƙwari musamman. Alƙur'ani ma ya ba mu labarin wannan ko? To ana a cikin haka, wata rana zai shiga banɗaki, sai ya ba matar shi riƙon zobe, ya ce, "Ki riƙe mini wannan zoben domin in shiga banɗaki." Yana cikin banɗaki sai wani shaiɗani daga cikin aljanu ya rikide ya koma suran Annabi Suleiman. Da ya koma surar Annabi Suleiman, sai ya zo ya ce mata, "Na fito daga banɗaki, ina zobe na?" Sai ta bashi zoben, sai ya fita. Shi ko Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, ko da ya fito daga cikin banɗakin ya ce mata, "Ina zobe?" Sai ta ce, "Ƙarya kake, maki Allah, Suleiman ya amshi zobe shi ya fita." Daga nan sai ya dafa kai, ya san da cewa wani aljani ne daga cikin aljanu ya karɓi wannan zoben, ya rikide ya koma sura shi ya karɓi wannan zoben. To shine wancan aljanin ya je ta karantar da mutane abubuwa da cewa Annabi Suleiman shine yake karantar da su. Sai waɗannan karance-karancen suka yaɗu suka bi duniya. To shine daga baya Banu Isra'il da suka zo, maimakon su ɗauki karantarwar Suleiman ta gaskiya wadda ya karantar bayan ya ƙaryatar da wancan aljanin lokacin da mulkin ya dawo ga hannun shi, maimakon su riƙi karantarwar shi ta gaskiya, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, sai suka riƙi abin da shaiɗanun nan ke karantarwa game da mulkin Suleiman. Suna cewa Annabi Suleiman ya mulki duniya ne da sihiri kurum, ba wai Allah ne ya bashi mulki ba. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu cewa Annabi Suleiman fa roƙon Allah ya samu wannan mulkin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Annabi Suleiman ya roƙi Allah ya bashi abubuwa guda uku, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi biyu daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, wanda na daga cikinsu shine Allah ya bashi mulkin da ba zai baiwa wani mutum irin wannan mulkin ba bayan wucewar shi Annabi Suleiman. Daga Annabi Suleiman to babu wanda zai koma samun mulki wanda ya yi ƙarfin mulki Annabi Suleiman. Allah ya karɓa ya ba shi irin wannan mulkin. To shine roƙo na uku, ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka duk wanda ya taso ya zo masallaci cikin al'ummata, ya zo masallaci, Allah ka gafarta mishi zunuban shi ya koma kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi." To sai Allah ya kasance bai ba Annabi Suleiman wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina tabbatarwa, ina kyautata zaton wannan roƙon na Suleiman na uku ne aka ba shi. Cikin al'ummata ba wanda zai tako zuwa masallaci face Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi dukkanin zunuban shi. Ashe kun ga cewa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam roƙon Allah yayi, ya ce, "Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Yace, "Ya Allah, ka bani mulki wanda bai yiwa ga kowa bayana." To amma su Banu Isra'il, Yahuda, sai suka ce a'a, ba roƙon Allah ba ne, sihiri ne ke ga Annabi Suleiman. Don haka za mu ci gaba da binciken sihiri sai mun gano ko menene ke ga Annabi Suleiman wanda ya ba shi ƙarfin mulki, domin mu ma mu iya samun irin wannan mulkin. Domin Yahudu babu abin da suke so A rayuwarsu face duniya. Su sun riga sun yahe lafira, sun riga sun yahe lafira, babu ruwansu da rayuwar lahira kwata-kwata. Tunaninsu ya za a yi duniya su ta yi kyau, tunaninsu ya za a yi su gina better life a rayuwarsu ta duniya. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan yasa suka riƙa surkulle da ake ta jingina ma Annabi Suleiman. Akwai wannan idanuwan ɗaya wanda muke gani a hoton dala ta America ko? Wannan idanuwan ɗaya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke fassarawa da cewa idanuwan Dajjal ne. To Yahudawa sun riƙe wannan idon, kuma suna mai da tarihin wannan idon ƙwara ɗaya zuwa ga Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Suna cewa ga zoben Annabi Suleiman akwai wannan idon. Haka ma akwai symbol-symbol daban-daban, kamar hoton zaki haka ya miƙe, wanda muna ganin shi har da motoci ko? Kamar motar Peugeot haka tana da hoton wannan zakin. Wannan zakin suna nasabta shi ga Annabi Suleiman, kuma suna nasabta shi zuwa ga garin Babila, wanda za mu yi bayani akan garin Babila nan zuwa kaɗan insha Allahu ta'ala, ba da jimawa ba za mu yi bayani akan wannan gari, wanda gari ne a cikin ƙasar Iraki, wanda ake suranta cewa gari ne na aljanu, gari ne menene, wani bahagon gari. To wannan zakin za ka iya ganin hoton shi, ba mamaki kana iya ka samu plaza a America ka ga hoton wannan zakin, an yi gunkin shi babba. Idan ka je China kuma ka same shi, idan ka je Germany ka same shi, idan ka je South Africa ka same shi, kuma an zana shi duka iri guda. To wannan zakin asali ne ya samu tarihi ne ga cewa yana cikin abin da Annabi Suleiman ya riƙa, ka yana cikin hatumma Annabi Suleiman wanda ya mulki duniya da su. Bugu da ƙari, akwai sauran-sauran symbols da yawa daga cikin baje-baje da muke gani a yau, da kuma wasu hotuna da muke gani a yau, waɗanda mu ba mu san ko menene ba. Wallahi waɗannan hotuna ne da symbols waɗanda suka samu asali ga Yahudu, kuma su Yahudawan suna jingina waɗannan symbols ga Annabi Suleiman da kuma Fir'aun wanda ya lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don shi na a hoton $1, idan ka samu dala America $1, za ka ga hoto na pyramid, wannan pyramid na Egypt. Me ya gama kuma America da pyramid na Egypt? Babu shakka wannan pyramid wani gini ne mai girma wanda aka yi sa bayi suna yi a gurare daban-daban a ƙasar Egypt. Wasu guraren gashi babu ruwa. A shekaru kusan 3 da suka wuce na ba mu tarihin wani bagiri a ainihin wannan ƙasar ta Egypt, inda akan ɗauki shekaru iyaka a yayyahi. Wuri ne mai matuƙar zafi, wuri ne wanda yake bahago. To haka za a ɗora bayi su yi wannan pyramid. Yana da alaƙa da wasu tsafe-tsafe waɗanda ake ma Fir'auna domin mulkin shi ya ci gaba. Suna gani cewa duk wanda ya riƙi wannan pyramid ɗin, to mulkin shi babu shakka zai ci gaba, zai ɗore. To sai aka zo saman pyramid ɗin, sai aka yi wani triangle saman pyramid. A cikin triangle sai aka yi hoton ido ɗaya, wanda idon shine khatimin Annabi Suleiman kamar yadda suke faɗi. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba khatimin Annabi Suleimanu ba ne, idanun Dajjal ne, sharrul ga'ib yuntazar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ad-dajjalu a'warun, lalle Dajjal ido ɗaya ke gare shi, wa huwa ashaddul kazzabin, kuma shine mafi tsananin maƙaryata. Zai riƙa baka labari amma duk abin da yake faɗa maka ƙarya yake yi, kamar yadda Yahudawa yau suka siffantu da wannan surar. Za su yi ta baka labarai, amma idan sun ce maka baƙi to fari suke nufi, idan sun ce maka ja to bulu suke nufi. A koyaushe baka gane gaskiyarsu, munafukan Allah ne. Almunafiqu yukhalifu sirruhu alaniyatahu. Shi munafiki kullun sirri ne yana saba ma alaniyatahu, abin da ya bayyana. Haka al'amarin su yake. Wannan idanu ne na Dajjal, wanda zaka ga idanun nan sun bazu ko ina cikin duniya. Akwai mawaƙa musamman waɗanda suka yi waƙoƙi saman wannan idon ƙwara ɗaya.
Wanda idon manufashi shine rayuwar duniya kurum. Domin shi mumini na ƙwarai ido biyu ke gare shi. Ido ɗaya yana kallon lahira da shi, ido ɗaya yana kallon duniya da shi. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa minhum, kuma daga cikin mutane akwai muminai, man yaqulu, wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a rayuwar mu ta duniya. Kun ga ido ɗaya kenan yana kallon duniya ko? Wa fil akhirati hasana, haka ma a rayuwar lahira ka ba mu hasana mai kyau. Kun ga shi ma ido ɗaya ne kenan ko? Kun ga mumini yana tafiya ne da idanu biyu, ya kalli duniya ya kalli lahira. Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan, kai aiki don duniyarka kamar zaka rayu har abada. Yace wa amal li akhiratika, haka ma kai aiki ga lahirarka ka'annaka tamutu gadan, kamar gobe zaka mutu. Duk da yake ana nasabta wannan zancen ga Annabi, to amma bai inganta ga Annabi ba, sai dai ya inganta ne daga Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga mu'mini ido biyu gare. To shi kafiri shin yana cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana? Ya yake faɗi, Mala Abdul Qayyum?
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق.
Allah madaukakin sarki ce daga cikin mutane akwai wasu wawaye waɗanda ɗaya daga cikinsu yana cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya kurum. Shi fa duniya kurum ce himmar shi, amma ba su da wani rabo a gobe kiyama. Ya riga ya tabbatar da cewa ya taɓe gobe kiyama. Shi yasa suka fi kowa son rayuwar duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru ko alfa sana, ɗayan suna son a rayar da shi ya kai shekara 1000 a duniya, saboda ya riga ya shaida cewa da ya je kiyama fa wuta zai shiga. Ya riga ya lamunce ma azabar Allah. Ba Yahude ya san da cewa in ya je kiyama fa wuta zai shiga. To shi ko ya fi so ya shiga wuta da ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don me Allah zai aiko Annabi Muhammad ba ba Yahudi ba? Shi ya zaɓi mafificin annabawa ya izo a cikin Larabawa. Kenan Larabawa sun fi su. To tunda haka ne ba za su bi annabin ba ma, sun fasa biyan shi. A haka suka rayu, suka ɗauki irin waɗannan symbols na kafirci sun ka yaɗa su ga duniya. Mutane suka riƙi waɗannan symbols, ba su san abin da suke nufi ba, alhalin kasancewar symbols ne na Dajjal, cewa alamomi na tuhowar Dajjal yayi, kuma su ansarur Dajjal ne. Dan shi ne za a zana ido babba ƙwara ɗaya ga ƙasa, mawaƙi ya zo a yi ta kiɗe-kiɗe da mata da tsiraici, ana ta waƙe-waƙe, ana shan giya, ana kuwace-kuwace, ana abin da ake yi na sharholiya, domin sun riga sun tabbatar da cewa su ansarud Dajjal ne. Suna share fage ne ga zuwan Dajjal, cewa ba da jimawa ba nan gaba kaɗan Dajjal zai bayyanu. Don haka duk ma abin da Annabi ya faɗi na cewa idan Dajjal ya zo zai zo da wannan abin, to suna nan ma sun farar da foundation na wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu kamar yadda Imamu Tirmidhi ya karantar da hadisi a littafin shi na Aljami, hadisi na 2212, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha hadisi na 393, yana a Sahihu Targhib hadisi na 2379. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu idan kiyama ta kusa, lokacin fitowar Dajjal, to za a samu zuhurul qayyan, bayyanar mata mawaka, su zo da tsiraici su ta waƙe-waƙe, suna ta kiɗe-kiɗe. Wanda duk ya karɓa musu ga waɗannan kiɗe-kiɗen ya bi su, yana cikin jama'ar Dajjal. Wanda ko ya kauce musu, ya buɗe Alƙur'ani ya karanta, Maimakin ga waya shi ya riƙa sa waƙoƙin, ya riƙa sa karatun Alƙur'ani mai girma, to wannan ya tsira, yana daga cikin jama'ar Annabi waɗanda Annabi zai yi majagora zuwa ga tafkin Alkausar a gobe kiyama. Wal ma'azib, da kuma kayayyakin bushe-bushe da kiɗe-kiɗe idan suka yawaitu, kamar yadda muke gani a wannan zamanin. Wa shuribal khamru, kuma aka riƙa shan giya. ‘Yan uwa musulmi, babu lokacin da ake shan giya a duniya kamar wannan zamanin. Akwai kamfunfuna 1920 na giya waɗanda suka yi production na giya, waɗanda suka samar da giya a shekara ta 2013 faɗin duniya. Kamfani 1920. Idan ka ɗauki top 4 brewery companies, ka ɗauke su waɗannan kamfunfuna ɗin guda huɗu manya-manya kamar Heineken, wanda shi ke sponsoring na European Champions League ko? Kamfanin Heineken yana sponsoring na wannan ƙwallon ta ƙasashen Turai, da sauran kamfunfuna guda uku, yawan giyar da suka samar a cikin shekara guda, a cikin wata 12 shekara ta 2013, sun samar da lita biliyan 84 na giya, wanda kamfani huɗu daga cikin kamfani 1920 suka samar da lita biliyan 84 na giya. La haula wala quwwata illa billah. Wanda lita biliyan 84 na giya da fetur ne, da muna iya amfani da shi shekara 5 Najeriya ba mu shanye shi ba. Idan muka lissafa ga yawan feturin da ake sha Najeriya a kowane yini, a kowane yini ga ƙididdigar da NNPC ta bayar, to wannan giyar da kamfunfunan guda huɗu suka yi samar, da fetur ne suka samar yawan haka nan, da za mu shekara 5.7, wanda wannan ɗigon bakwai ba wata 7 ba ne, ya kai kusan wata 10 kuma sama ga haka. Za mu ɗauki wannan Najeriya muna amfani da shi, motocinmu su sha, mashushukanmu su sha, injimominmu su sha, kamfunfunan su sha, duk wani abu da za a yi da fetur a yi. In ko ruwa ne da ake sha, sai mu shekara 3 a jihar Sokoto muna shan giyan nan ba mu shanye ta ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a riƙa shan giya a wannan lokacin. Ga kuwa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi ya zama gaskiya. Ya ce Dajjal ɗin zai bayyanu a birbishin irin wannan lokacin. Alama ta ita ce ijiya ɗaya ke gare shi ba biyu ba, duniya yake kallo ba lahira ba. Sannan wannan ita ijiyar tashi, idan kuma an dube ta za a ga ijiya ce ƙwara ɗaya, guda matacciyar ijiya ce. Wannan ma ƙwaran ɗaya za ka gane ta da alamomi haka wanda ke nuna maka cewa ita ma ba lafiyayya ba ce. Kamar yadda Dajjal yake a rayuwar duniya, duniyar ma tashi ba lafiyayya ba ce. Domin da mu ake tafiya ana kusantar lokacin Dajjal, da mu musibu ke ƙara faruwa a doron ƙasa. Haka al'amari yake. Don haka ko a rayuwar ta duniyar ma Dajjal ɗin mugu ne, rayuwar shi ba mai kyau ba ce, bai samar da jin daɗi na duniya ba, ko ba zai iya samar da shi ba. Don haka yan uwa musulmi mu gane akwai symbols da dama. Idan ka ɗauko hoton dalan, za ka ga akwai wani shahu. Wannan shahun yana riƙe da mashi 13 da hannun shi ɗaya, a hannun shi ɗaya kuma yana riƙe da wani ganye. To wannan ganyen shine aljannar Dajjal, wanda ya bi shi zai bashi wannan aljannar. Waɗannan masu sukan guda 13 kuma to su ne wutar Dajjal, wanda bai bi Dajjal ba to za a riƙa halbo shi da waɗannan makaman. Shine abin da symbol ɗin ke karantarwa. Wannan kuma eagle ɗin da aka zana yana daga cikin symbols na Fir'auna, wanda duk ya zo gidan tarihi ya duba zai gani. Don haka ya nuna cewa su ƙasa ta Amerika da magoya bayanta suna bisa ga milla, suna bisa ga tafarki, suna bisa ga addini na Fir'auna. Domin ku ga pyramid nan sun gwadi, sa'an nan kuma ga wannan maikin nan na Fir'auna. Sa'annan da yawa daga cikin kayayyakin da suke sawa da ainihin hotunan da suke yi, idan ka bincike su za ka same su a gidan tarihi na Egypt. Duka kayayyakin Fir'auna ne. Akwai tiles wanda suke sawa, wanda wannan tiles ɗin kala tai An tabbatar da cewa yana gidan tarihi, shine irin wanda Fir'auna ke sawa. Akwai ƙofofi irin waɗanda Fir'auna ke amfani da su, da su suke amfani yau. Akwai abubuwa da dama, wasu professionals waɗanda muke da su ko mu a nan da muke kwaikwayo yadda suke sawa, mu ma muna sawa. To waɗannan tufafin da yawa daga cikinsu an gano tufafi ne na ma'aikatan gidan Fir'aun. Haka al'amarinsu yake. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi gaskiya, ya tabbatar da cewa kuma waɗanda za su bi Dajjal, mafi yawan waɗanda za su bi Dajjal Yahudawa ne. Sa'annan a cikin mutane idan an game, waɗanda za su bi Dajjal su ne mata, su ne mafi yawan mabiya Dajjal, mata da samari. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari kan wasu samari, yake cewa nan gaba za a samu wasu samari waɗanda za su wayi gari su ci su sha su yi wasa, himmarsu kawai launin tufafin da za su sa, su ci su sha, sa'an nan su fita wajen ƙwallo su yi wasanni da makamantansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan su ne mafi shari'a al'ummata. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka, ƴan uwa musulmi, wannan abin lura ne gare mu, wannan kuma wani wa'azi ne, gargaɗi ne gare mu na mu kula da abin da muke aikatawa. Suna da agent agent da dama a cikin duniya. Wasu agent mawaƙa ne, suna can sun kwashi miliyoyin mutane sun batar. Wasu agent 'yan ƙwallo ne, suna can sun kwashi mutane sun batar. Wasu agent kaza ne. A kullum babu waɗanda ake so a duniya, babu waɗanda suke samun gata a duniya face 'yan ƙwallo da 'yan wasanni da mawaƙa da makamantansu. Babu waɗanda ke shiga cikin fitina face malamai da waɗanda suke masu son addini. A kullum su ake zagi. Sai mu ga ko a cikin garuruwanmu na musulmi, sai ka duba ɗan ƙwallo nawa ka zaga, mawaƙi nawa ka zaga, sannan malami nawa ka zaga. Idan ka bincika sai ka ga kana yawaita ambaton sharrin malamai, amma kuma kana karantar da ambaton sharrin Yahudu, 'yan ƙwallo da makamantansu. Wani ma idan an zagi Maradona sai an yi faɗa da shi ko? Amma sai a tattaki a zagi wani sahabi Annabi tare da shi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda a cikin lokacin da za su samu wannan mulkin nasu, wanda ba zai fa kai mulkin Annabi Sulaimanu ba ta kowace hanya, za su da iya wa mulkin su. Sa'an nan Dajjal sharrul ga'ib yuntazar ya zo ya karɓi mulkin ga hannunsu, wanda ga hannun shi ne mulkin zai halaka idan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya bayyana. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce Dajjal idan ya haɗa ido da ne zai narke kamar yadda gishiri yake narkewa a cikin ruwa. To a lokacin Dajjal da kusan zuwan Dajjal, masu imani za su shiga cikin wahala, za su shiga cikin tashin hankali, ciwon zuciya zai kama malamai. Annabi ya ce saboda abin da suke gani na shari wanda ba su iya kurkura shi. Ga shari kana gani, gashi ya faɗo har gidan makwabta, kai ya shigo har cikin gidanka ma, kana ƙoƙari ka juyar da wannan sharin ka kawo alkhairi, amma kuma ka kasa saboda mutane sun rufe kunnuwansu game da wa'azi, sun rufe idanuwansu, ba su ganin abin da Allah Maɗaukakin sarki ke gwada musu na wa'azi. Sun fuskanci Yahudu, sun fuskanci Dajjal da rundunar Dajjal, suna karɓa kiran Dajjal dare da rana. Wanda a cikin wannan lokacin za a talautar da malamai da ma'abuta addini. Wanda Imamu Tirmidhi ya zo da hadisi a littafin shi na Aljami, hadisi na 2209, hadisi yana a Sahihul Jami, hadisi na 7431. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin waɗannan kwanukan wanda zai fi kowa arziki a duniya, ya ce wulaƙantacce ne, ɗan wulaƙantacce, bi ma'ana wani mutumin banza wanda bai karantar da wani alkhairi. Ya uwa musulmi, sai mu duba mu ga yadda ‘yan ƙwallo, mawaƙa da masu guje-guje da Yahudawa waɗanda ba su da wani aiki da suke yi na kirki a doron ƙasa, mu ga yadda suke samun kuɗi. Sannan mu ga yadda addinin Musulunci ke ta ƙara tsumbula cikin talauci.
In banda ma dai alƙawalin da cewa a kowane zamani zai bar jikokinsu a Siddiqul Akbar ko ƴan ƙalilan ne su dukiyoyinsu da rayukansu cikin addinin Allah, in banda wannan alƙawalin, wallahi da addinin Musulunci ma ya kasance suna a yau. Sai ku duba ku ga yadda 'yan ƙwallo da mawaƙa suke samun kuɗi. Sai ku duba ku ga yadda malamai da ma'abuta addini suke ta shiga talauci. To Yahudawan za su gina economy na duniya ta yadda duk wani aiki na addini, duk wani aiki na Allah bai kawo kuɗi, amma ayyuka na ashar, ayyuka na banza, na batsa da makamantansu su ne ayyukan da ke kawo kuɗi. Mace ce za ta tuɓe tsirara ta yi waƙe-waƙe ta gama cikin yini ɗaya, a gama ɗauka album na waƙan, a je a miƙa kasuwa, sai kaga ta tashi da dala miliyan 2, dala miliyan 10, dala miliyan 5 kai tsaye. Amma a taru a yi asusun duniya na Musulunci a kasa haɗa dala 100,000. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka dubi wannan ƙwallo ce yake gangarawa da gudu, tana sheƙawa yana shura da ƙafafuwan shi. A kowace shekara abin da yake samu dala miliyan 79 a kowace shekara ta Allah yana samu tsakanin albashi shi da sauran kuɗaɗe waɗanda yake samu daga wasu kamfankunna, yana samun dala ɗai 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 har dala miliyan 79. La haula wala quwwata illa billah. Wanda suka ce shine yafi kowane ɗan ƙwallo samun kuɗi ko? Wanda daga jin sunan shi ma ka san ba musulmi ba ne. Suna kiran shi Cristiano Ronaldo, yana samun dala miliyan 79 a kowace shekara. Mai bi mishi kuma suka ce Lionel Messi ake kiran shi, yana samun dala miliyan 70.5 a kowace shekara. Mai bi mishi wanda na uku ɗinsu shine Zlatan Ibrahimovic, yana samun dala miliyan 41.8. Sai na huɗu shine Gareth Bale, yana samun dala miliyan 34.9. Mai bi mishi shine Neymar, yana samun dala miliyan 31.7. Sai Radamel Falcao yana samun dala miliyan 31. Sai Wayne Rooney dala miliyan 25.8. James Rodriguez dala miliyan 25. Sergio Aguero dala miliyan 25.4. Sai Luis Suarez dala miliyan 19.9, wanda na san kashi 99 cikin 100 na waɗanda suke nan sun san su, amma ba su san Sahihul Jami'i ba. La haula wala quwwata illa billah. To ku duba su 10 ɗin nan combine da shekara suna samun dala miliyan 385.3, dala miliyan 385. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma idan ka duba ga su can, akwai masu ƙwallon kwando irin su Roger Federer, irin su Maria Sharapova da makamantansu. Duka ga sunan kuɗaɗe ne suke samu, maɗuɗan kuɗaɗe. Jiya ma sun fitar da list na mutum 100 athletes wayanda suka fi kowa samun kuɗi shekara ta dubu season na 2015 zuwa 2016, wanda sun fitar da jimillar kuɗin da suke samu su 100 ɗin nan sama ga dala biliyan 1 da wani abu, sama ga dala biliyan 2 da wani, biliyan 3 da wani abu, wanda na lissafa shi ga naira mu ta Najeriya ya kusan kai naira tiriliyan 1. Shine fa masu wasanni suke samu. Kawai zai riƙa kwando ya sheƙa da hannu, ya buga nan, ya buga nan, wancan ya shura da ƙafa, wannan yayi kaza, su tare ire-iren waɗannan maɗuɗan kuɗi, amma addinin Allah bai da kokobo. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan, ƴan uwa musulmi, ba ƙaramin shari ba ne. Ga mata nan tsirara suna tsiraici suna samun kuɗi, waƙe-waƙe suke yi, shure-shure suke yi, buge-buge suke yi, suna samun kuɗi kai tsaye. Wanda yau profesa duk ilimin da ke gare shi, in ya kai fa ya iya ƙera mutum, bai samu waɗannan kuɗaɗen. Sai dai waɗanda suke shashasha, waɗanda za su ɗauke hankalin mutane zuwa ga shashanci. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To wannan shine mulkin da su Yahudun za su yi. Eh, za su samu mulkin, amma kuma ga irin wanda za su samu.
Ba za su samu irin wancan mulkin na Annabi Suleiman ba, domin mulkin Annabi Suleiman cike yake da tsoron Allah, ko mulki ne wanda yake ya game halittu, mutane da aljanu da ƙwari da tsuntsaye da komai. Su ko ba za su iya yin wannan mulkin ba, sai dai su mulki iya abin da suke iya mulki. Don shi na Allah Maɗaukakin sarki yake ainihin aibantawa gare su, ya ce wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Suleiman. Suka riƙe bibiyar abin da shaidanu suke bi ko kuma suke karantawa game da mulkin Annabi Suleiman. Ana jingina sihiri ga Annabi Suleiman, alhalin sihiri kafirci ne. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleimanu, shi ka Annabi Suleimanu bai kafirci ba, bai kafirce ma Allah ba, biye yake da Allah, bai yi sihiri ba, ko mulkin shi har ya gama shi biye yake da Allah. Su ko sihiri ne za su bi, sa'an nan su yi mulki na kafirci, mulki na taimakon Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Allah madaukakin sarki ce wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Sulaimanu fa bai kafirci ba, walakin na shayatinu kafaru, kafirai ne suka kafirce suka kirkiro, shaidanu ne suka kafirce suka kirkiro ƙarya suka jingina ma Annabi Suleiman. Wannan ƙaryar ta sihirin da dukkanin abin da suka jingina ma Annabi Suleiman, Annabi Suleiman barrantacce ne ga wannan binassil Qur'an. Don haka Annabi Suleiman bai sihiri ba. Ko cikin musulmi akwai waɗanda suke ganin Annabi Suleiman ya yi sihiri ko? Akwai su waɗanda suna jingina kansu da musulunci, alhalin gashi Allah na faɗi wa ma kafara Suleimanu walakin na shayatinu kafaru, walakin na shayatina kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirce, yu'allimuna nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri. Wanda insha Allah ta'ala a gobe za mu ji menene sihiri da kuma yadda suke karantar da mutane sihirin, da kuma tarihin waɗanda aka ce mala'ikun da aka saukar a Babila, da tarihin garin Babil. Za mu ji tarihin garin kuma za mu ji bayanai masu gamsarwa insha Allahu game da sihiri da kuma nau'o'an sihiri guda takwas, yadda ake yi a raba mace da mijinta, yadda ake yi a janye soyayya tsakanin mutane biyu, yadda ake yi a raba soyayya tsakanin mutane biyu. Ka zo da kai da amininka wanda kuke amintaka sosai da sosai da shi, da ce yana talaka, ka taimaka mai da kuɗi, ka taimaka mai da shawara, ka taimaka mai da ƙarfinka, ka zo ka gina shi ya kai inda ake so ya kai. Ba mamaki wata kujera ce kai mishi tsaye ka kai shi da kanka, fama kuma sai a je a yi sihiri, a ƙulla sihiri, a ƙulla wannan, a haɗa wancan da wannan, sai ya dawo a duniya ba wanda yake kyama tamkarka, ya dawo ba wanda yake gudu tamkarka. Mace tana zaune da mijinta, suna cikin masha'a, ya fita waje kurum ya je ofis ko kami ya dawo, yana shigowa sai ya riƙa ganin kamar bakin kumarci, inda duk ya dube ta sai ya riƙa ganin kamar ya ga bakin kumarci. Abu ya rikice ya rikide, a rasa gane gaban al'amarin. Da waɗanda suke turbuɗe jaki da rai, da waɗanda suke turbuɗe mutum, da waɗanda suke ɗibar gaban jikin mutum, da waɗanda suke amfani da wasu ɓangarora na jikin wasu dabbobi da wasu halittu, da waɗanda suke amfani da aljanu wajen janye soyayya ko kuma wajen sa ƙiyayya ko kuma wajen firgita wani ko wajen raba wani da gari da makamantan waɗannan abubuwan. Taba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah madaukakin sarki ya ce sun bi abin da shaidanu ke karantawa game da mulkin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Wasu malamai suka ce wannan ya faru ne a zamanin Annabi Sulaiman. Sai dai wannan bai takaitu da wannan lokacin ba, har zuwa ga yau abin da suke bi kenan. Ya Annabi Suleiman ya samu mulki, su ma haka suke so su ma su samu. Allah ya ce wa ma kafara Suleimanu, ƙaryan nan da suke jingina ma Annabi Suleiman ta sihiri ƙarya ce tabbatacciya, domin ko sihiri kafirci ne. Gashi ko wa ma kafara Suleimanu, Annabi Suleimanu bai yi kafirci ba, ba kafiri ba ne. Walakin na shayatina kafaru, sai dai kafurai shaidanun aljanu da kuma shaidanun mutane su ne suka kafurci. Yu'allimuna nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Wajen fassarar wannan wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, malaman tafsiri suka yi saɓani mai girma.
Ɓangaren malamai suka ɗauki wannan ma a matsayin nafiya, sai ya kasance kenan kamar ana ƙaryatawa ne cewa Banu Isra'il suna karantar da wata tatsuniya cewa an saukar da wasu mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta, a doron ƙasa. Waɗannan Haruta da Marut suna karantar da mutane sihiri. To shine malaman suka ce wa ma unzila, sai Allah ya ƙaryata ya ce a'a, ba a saukar ma waɗannan mala'ikun komai ba. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila wa Haruta wa Marut, cewa ba a saukar ma waɗannan mala'ikun biyu wani abu na sihiri ba. An fahimci wannan? Idan ma ɗin ta kasance a matsayin ma nafiya. Idan ko ta kasance mausuliya, sai ya kasance bi ma'ana wallazi unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da abin nan da aka saukar akan wasu mala'iku guda biyu a garin Babila waɗanda ake kira Haruta da ko Marut. To mafi kyawun fassara wannan ma ta kasance nafiya. Gabanin a fahimci abin da ake nufi, dole ne sai an san kissa tarihi na waɗannan mala'ikun guda biyu, wato Harut da kuma Marut, wanda babu shakka malaman tafsiri sun zo da asarai daban-daban, waɗanda waɗannan asaran mafi yawancinsu Isra'iliyat ne. Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, da wasu daga cikin sahabbai an hikaito labarai daban-daban gare su game da waɗannan mala'ikun guda biyu da ake kira Harut da kuma Marut, wanda waɗannan kamar yadda waɗannan ƙisoshin ke karantarwa, ko kuma in ce kamar yadda waɗannan asaran ke karantarwa, Haruta da Marut wasu mala'iku ne guda biyu waɗanda asali lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin saukar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam a doron ƙasa, ya faɗa mu mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, cewa zan sanya mayau a doron ƙasa, zan halicci wata halitta in sanya ta a doron ƙasa. Sai mala'iku suka yi tambaya, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Suka ce ya Allah, tambaya muke yi, su'alul isti'lam, tambaya ce ta neman ƙarin sani, domin mu dai a iya sanin mu muna bauta maka ya Allah, mun ishe ka, mun wadata, ka faɗi dukkanin nau'in bautar da kake so a yi maka doron ƙasa, ka kawo mu za mu bauta maka. Suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah za ka sanya a cikin ƙasa wanda zai yi barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma ya zubar da jinanai. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah madaukakin sarki ya mayar musu da amsa ya ce lalle ni na san abin da ba ku sani ba. To kun ga a wannan lokacin sun yi tambaya, don me Allah madaukakin sarki zai halicci dan adam ya kawo a doron ƙasa, sa'annan ɗan adam kuma ya riƙa saba ma Allah a doron ƙasa? Idan dai bauta ce Allah madaukakin sarki yake so, to ai su mala'ikun suna ganin cewa sun wadatar, domin ku mala'iku adadi ne mai yawa, sun fi mutanen da ke duniya yawa linkin ba linkin. Mala'ikun da ke sama ta farko kurum idan ka dube su sun fi mutanen duniya yawa. Da za a tayar da duk waɗanda suka rayu a duniya tun daga Annabi Adam, sa'annan a halicci waɗanda za a halitta nan gaba har zuwa ga ɗan autan ɗan Adam, a miƙe mu a doron ƙasa, ba mu kai 1 bisa 1000 na mala'ikun da suke cikin sama ta farko ba. Sa'annan mala'ikun da suke cikin sama ta farko, idan ka tsoma su cikin mala'ikun da suke cikin sama ta biyu, ba su kai yawan mutanen da ke cikin masallacin nan idan an kwatanta ga mutanen duniya ba. Haka sama ta uku har aka zuwa sama ta bakwai. Akwai mala'ikin da tun lokacin da Allah ya halicce shi ruku'i yake yi, ba zai bar wannan ruku'i an busan kiyama. Wani mala'iki sujuda yake yi, ba zai ɗaukako daga sujuda ba sai kiyama ta tsayi. Haka mala'ikun suke daban-daban, bauta ma Allah suke dare da rana. Sa'annan ga halittocinsu daban-daban. Wasu mala'iku suna da fikafikai biyu, wasu na da fikafikai uku, wasu huɗu, har aka yi irin mala'ika Jibril wake fifike 600. Nisan da ke tsakanin fiffike zuwa fiffike ya kai nisan da ke tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. To haka mala'ikun na Allah suke.
Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san adadin yawan mala'iku sai Allah. Sun fi mu yawa linkin balinkin, kuma sun fi mu saƙon ƙiyar jiki. Na saba ba mu misalin hadisin Imamu Abi Dawud, hadisi na 4727, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 141. Bugu da ƙari ma Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat, hadisi na 1709. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani dama in ba ku labari game da wani mala'iki daga cikin hamalatul arsh, mala'ikun nan da suke ɗauke da al'arshin Allah. Ya ce wannan mala'ikin tsuntsu zai tashi daga kafaɗar shi ya yi fira na shekara 700 bai kai zuwa ga kunnen shi ba. To haka mala'ikun suke. Don haka mala'ikun sai suka yi mamaki, suka ga gashi an kawo Annabi Adam a doron ƙasa, ya haifi ‘ya'ya da jikoki da kama kunne, shekaru na tafiya, shekaru na tafiya, mutane sun fara yawa a doron ƙasa. To ga kuma yawan da ke ga mutane a doron ƙasa, abin mamaki, kuma ga sabon Allah ƙara yawaituwa yake yi. A kowace safiya sabon da ake ma Allah a doron ƙasa ƙaruwa yake yi. Don haka mala'ikun sai suka yi ƙungiya, suka yi shawara, suka ce ma Ubangiji, ya rabbi kaifa sabruka ala bani Adam, shi wayaya girma hankurinka yake ya Ubangiji game da ‘yan Adam, fil khataya wa zunub, a cikin kurakuran da suke aikatawa dare da rana da kuma zunuban da suke yi. Suka ce law kunna makanahu, ya Allah, da mun zamo bagiren ‘yan Adam, ma asainaka, da ba mu taɓa saba maka ba. Kun ga abin da suke faɗa ma Allah, cewa ai hankurin Allah yana da girma cikin irin kurakuran da ɗan ‘yan Adam ke aikatawa. Wani ɗan Adam zai zubar da jini, ya kashe wani daga cikin musulmi, alhalin kasancewar ga Allah sama da ƙasa su haɗe ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a zubar da jinin mumini ɗaya. Mu dubi girman da ke ga kashe mumini. To amma a kullum a doron ƙasa ana kashe muminai da yawa. Haka ma ana shaye-shayen giya, ana zinace-zinace, ana aikata laifuka da dama. Sai mala'iku suka yi shawara, ya rabbi kaifa sabruka ala bani adama fil khataya waz dhunub, ya Ubangiji, waya girma hankurinka yake game da ‘yan Adam cikin saɓon da suke maka da zunubai daban-daban dare da rana. Suka ce law kunna makanahum, ya Allah, mu ne maka rantsuwa, da mun zamo bagiran ‘yan Adam, da za ka janye ‘yan Adam a doron ƙasa ka kawo mu, ma a saina ka, da ba mu taɓa saɓa maka ba. Wannan al'amarin sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku mala'iku, ku sani fa, ku fa na cire muku sha'awa, sa'an nan ban ba Iblis iko na ya karkatar da ku ba. Su ko ‘yan Adam na ba Iblis iko ya ɗibi rabo mai yawa daga cikinsu ya ɓatar. Sa'an nan na sanya musu sha'awa da kwaɗayi na duniya da abubuwan da ke cikin duniya. Da zan sanya muku irin wannan sha'awar, ba mamaki za ku wuce abin da suke aikatawa. To su ko mala'iku ga su an halicce su, la ya asuna Allah ma amarahum. Shi sako labari ne kurum gare su, domin ba su saba ma Allah, saboda Allah bai sanya musu kwaɗayin duniya da mantuwa irin tamu ba, kuma Allah bai ba Iblis iko a kansu ba. Suna cikin bayan Allah waɗanda Allah ya tsalkake, waɗanda Iblis bai iya jefa musu wata shubuha a cikin zukatansu. Su kuma mala'iku mamaki suke, wai a ce wai a har akwai yadda za a yi ɗaya daga cikinsu ma ya iya saba ma Allah, ba Iblis ba, ko za a yi Iblis sai ma idan aka kawo su, su sun san ba za su iya saba ma Allah ba. Sa'annan wata sha'awa ce za ta ɗibe su yadda suka san girman ubangijinsu a ce sun saba ma Ubangiji, suna ganin kai, abin da yana da wahala. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya hore su, ya ce faktaru malakai ne minkum, ya ce musu su zaɓi mala'iku biyu minhum, daga cikinsu. Nan take ba tare da ɓata lokaci ba sai suka lalaba cikin mala'ikun, akwai wasu mala'iku guda biyu waɗanda ko cikin mala'ikun ai musu shaida. Ɗaya ana kiran shi Harut, ɗayan kuma ana kiran shi Marut. Don haka suka zaɓo waɗannan mala'ikun guda biyu, suka ce ya Allah, ga sunan. Sai aka cire musu wannan isma ta mala'iku, Suka zamo suna da kwaɗayi da kuma sha'awa ta duniya. Bugu da ƙari, suka zamo Iblis na da iko a kansu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su a doron ƙasa. Idan suka yi aikin da suke a doron ƙasa marece yayi, to ba a duniya za su kwan ba, sai a ɗauke su a je da su sama. To ana a haka ana saukar da su suna shari'a a matsayin alƙalai a bisa doron ƙasa. Can zuwa wani lokaci sai ga wani abin mamaki, sai ga wata yarinya kyakkyawa ta kawo ƙara. Sai suka dube ta suka ce, kai, Ubangiji ya girma kuma ya ɗaukaka da ya halitta wannan yarinyar mai kyau haka. Nan take sai zukatansu suka riya musu wani abu, tunda an riga an ɗebe musu rashin kwaɗan duniya ko yanzu suna daidai da 'yan adam. Don haka wannan yarinyar sai ta burge su, suka yi raɗa tsakaninsu, kai, ina ma a ce mu samu wannan yarinya, ai da mun dace. Nan take sai gudan ya ce ma ɗayan, ya kamata mu binciki inda yariyar nan take, idan an tashi zuwa ajima sai mu ɗan sulale jiki kamin lokaci yayi, sai mu je mu same ta mu ɗan tattauna da ita. Haka ko aka yi, marici yayi, gabanin lokacin tashin su yayi, sai suka sanci jiki, suka je suka tarar da yarinya. Ya ke baiwa Allah, menene sunanki? Ta faɗa musu sunanta. To ke san fa mu manyan mutane ne, ke san yadda muke, to gaskiya mun ganki kin burge mu, muna so mu dan taɓa duniya da ke haka. Don haka idan ke yadda, to za ki ba mu kanki. Ta ce, ina, ai ba zan yadda da ku ba sai in kun cika sharuɗa, sai kun cika wannan sharaɗin nawa. Suka ce, wani sharaɗi ne? Ta ce musu, to ku amsa, ga yuƙa, sai ku yi kisan kai. Nan take sai suka tuna Allah, suka ce, kai, idan muka yi kisan kai, anya ya Allah zai yi da mu? Sai suka ce, gaskiya ba zai yiwu gare mu mu kashe ran mumini ba. Suka ce, ba zai yiwu gare mu mai kisan kai ba. Ta ce, to in ko ba za ku yi kisan kai ba, ba za ku same ni ba. Sai suka koma wasu. Gobe dai suka zo suka zauna, can zuwa ajima dai abin ya sake su musu a rayuwa. Sai suka ce, yau mu koma wurinta mu ce ta canza mana wani sharaɗi, ta ba mu wanda ba wannan ba. Ta canza musu sharaɗi, ta ba su sharaɗi na biyu, ba su iya yin wannan sharaɗin ba. Don haka suka sake komawa. A yini na uku ta ce, to yanzu kan abin da zan ba ku sharaɗi, idan ba ku iyawa ku bari, ba ni buƙatar ku, shine ku sha giya. Sai guda dubi guda suka ce, to ai shan giya shine mafi sauƙi. Sai suka ce, ina giyar? Sai ta miƙa musu giya. Da ta miƙa musu giyar suka sha, cikin mayan giya sai da suka aikata dukkanin wani abu da ta hore su da su aikata, suka ce ba su aikatawa. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Suka aikata dukkanin abin da ta hore su wanda suka ƙi su aikata. Dama giya ita ce uwar miyagun ayyuka ko? Domin mutum idan ya fita hayyacin kansa komai yana iya aikatawa. Kuma sun manta da cewa giya tana cikin mafi munin laifi, domin ko duk mashayin giyan da ya mutu yana shan giya, to idan ya je kiyama, ko da Allah ya yafe mishi, bai fashin giya aljanna ko sai in ya tuba. Sa'an nan a cikin kabarin shi idan bai tuba ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai juye suran shi ya mayar da shi suran alade. Da za ka nemi kabarin mashayi giya, tataccen mashayi giya wanda ya mutu bai tuba da shan giyar ba, ka tona kabarin bayan kwanaki da turbuɗe shi, idan ka tona wallahi ba mutum za ka gani ba, za ka ga an juyar da halittar an mayar da ita halitta ta alade. Ibn Hajarin al-Haythami ya zo da shi a littafin Az-Zawajir, mutumin da ya al'adantu da tonon kaburbura, shi bai da aiki sai tonon kaburbura. Wata rana ya tona kabari haka, sai ya ga mutum an juyar da shi an mayar da shi alade. Shi na fa je tambaya, aka ce mishi ai dukkanin wani mai shan giya wanda ya mutu bai tuba ba, a cikin kabarin shi idan ka tona alade zaka tarar. La haula wala quwwata illa billah. Bisa ga haka, bayan sun mai dawo hayyacin kansu, ta ba su labarin gafa abin da suka aikata, sai hankalinsu ya tashi. Nan take suka gano cewa sun yi kuskure mai girma, sai suka ɗaga hannu zuwa neman tuba ga aikin da suka aikata.
Ba tare da ma sun sadu da ita ba ɗin. Sai aka ba su zaɓi, ku zaɓi azabar duniya ko kuma azabar lahira. Wannan aikin da kuka aikata ya cancanci azaba, to ku zaɓi azabar duniya kuke so ko kuma azabar lahira? Sai suka ce to su dai sun zaɓi azabar duniya, domin azabar duniya mai ƙarewa ce, ita ko azabar lahira ba ta ƙarewa. Azabar duniya mai sauƙi ce, ba ta kai nauyi da wahalan azabar lahira ba. Bisa ga wannan suka zaɓi azabar duniya, ya kasance a kullum safe azaba ake musu sai duniya ta ƙare. To waɗannan ƙisoshi ne dai Isra'iliyat. Imamu Ahmad ya zo da su a littafin Al-Musnad, hadisi na 6143 da hadisi na 6178. Bugu da ƙari, Ibn Hibban ya zo da irin waɗannan labaran a ainihin sahih nashi, hadisi na 6186. Ibn Jarir at-Tabari, imamul mufassirin, ya zo da shi a juz'in farko, shafi na 456 na tafsirinsa. Al-Hafiz Ibn Kasirin a ainihin tafsirin shi ya zo da wannan a juz'in farko, shafi na 192 zuwa shafi na 196. Babu shakka malaman musulunci sun tattauna wannan kissar, har ma Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani yake kallon cewa yadda wannan kissar ta zo da fuskoki daban-daban, ruwayoyi daban-daban, ba mamaki ya kasance ruwaya ce mai asali. Sai dai ɓangaren ruwayoyin akwai nakara a cikinsu, ɓangaren kuma suna cikin abin da za mu ce Allah ya keɓance kai shi da sani. Domin ko Isra'iliyat idan sun zo, annabi ya ce in sun dace da ƙur'ani gaskiya ne, in sun saba ma ƙur'ani ƙarya ne. In ko ba su gaskata ba ko ba su ƙaryata ba ga ƙur'ani, to kada mu gaskata, kada mu ƙaryata, domin ta yiwu mu ƙaryata ya zama gaskiya ce, ta yiwu mu ƙaryata kuma ya zama ba gaskiya ba ce. La tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. To banu Isra'ila suna cewa waɗannan mala'ikun da aka saukar da su, Haruta da Marut, sun riƙa zagayawa a doron ƙasa suna karantar da mutane sihiri, yu'allimanin nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri, suna ce ma mutane ku zo ku aikata sihiri, ko kuma kamar yadda Alkur'ani din yake ambatawa ba a cikin littattafan na su ainihin bani Isra'ila din ba. Waɗannan mala'ikun guda biyu yu'allimuna nasa sihira, ko suna karantar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini afwan, da abin da aka saukar akan wasu mala'iku guda biyu bi Babila, a garin Babila. Wato waɗannan mala'ikun an saukar da su ne a garin Babila. Garin Babila kuma wani gari ne a cikin ƙasar Iraki wanda mutane ke kallo a matsayin wani bahagon gari. Za ka ga marubuta suna cewa Babila garin aljanu, ko Babila garin sihiri, Babila garin tsafi. Wannan dai gari ne kamar yadda garin Sokoto yake, sai dai ko babban gari ne, ya fi garin Sokoto girma a halin da ake ciki yanzu. Gari ne wanda a can da ya yi zama babu garin da ya yawan shi a duniya, yana kunshe da mutane waɗanda sun fi ko'ina yawa a duniya, wanda har wasu malamai suke cewa garin na Babila an kira shi ne Babila daga ainihin yare na akan abin nan mutanen da ake kira Akandi, Akandi, wanda asalin wannan shine ƙofofi na Ubangiji, waton garin wai kamar ƙofa ce ta Ubangiji. Wasu malamai suka ce a'a, garin asalin sunan shi daga Babil, shine at-tafarruq, rarrabuwa. Suka ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya tsirar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da tawaga Annabi Nuhu a cikin jirgi, to da suka fito a cikin jirgin babu inda suka zarce sai garin Babila. A cikin wannan garin na Babila nan ne suka zauna. To sai Allah maɗaukakin sarki ya jefa musu wata ɗemuwa, kowannensu ya zama bai jin yaren wani. Suka haɗu sai su kama magana, kai kai kai, wannan bai jin wannan, wancan bai jin wannan, wannan bai jin wannan. Kamar dai an haɗu irin conference ɗin na duniya, wannan cananci yake ji, wannan larabci kurum yake ji, Wannan Turanci, wancan Faransanci, wancan kaza. To kamar haka suka haɗu, ba mai jin yaren wani. To daga nan sai Allah ya aiko iska, sai iska ya watsar da su, ya ɗauke su, ya rarraba su a duniya. Wasu suka yi a Asia, wasu suka yi a Afirka, wasu suka yi a ina. To wannan dai labari ne kurun na wasu malamai wanda yake bashi da wata madogara. To garin babban gari ne, babu ko shakka, yana daga cikin mafi tsufan garuruwa, wanda a yau yana kilomita 94 a kudu maso yamma ta garin Bagadad, wadda Bagadad ita ce hedikwata ta ƙasar Iraki ko? To da garin Iraki kilomita 94 ne, bai kai daga nan zuwa Mafara ba, zuwa ainihin garin Babil, wanda wannan garin babu shakka yana da abubuwan tarihi daban-daban. Akwai sauran abubuwa na mutanen da daban-daban na tarihi masu ban mamaki, waɗanda suka zo garin babu shakka za su tabbatar da haka. Ya yi zama kusan tsawon shekara 300, ya fi kowane gari yawa a duniya. Sa'annan a wani lokaci ya zauna tsawon shekara 100 ko babu wani gari da ya yawan shi, wanda a yau ma yana ƙunshe da mutane masu yawa, wanda mutanen Babila sun yi yawan rabin mutanen jihar Sokoto ga baki ɗayanta, local government 23, domin ko kusan mutum miliyan 2 yake kunshe da su a cikin gari ɗaya. Mutum 1,953,200 a population census wanda aka yi a 2014. Don haka babban gari ne, babu ko shakka. To wannan garin, kamar yadda kisoshin suke tabbatarwa, a nan ne aka saukar da waɗannan mala'ikun guda biyu. To shine wa ma unzila, da abin da aka saukar, alal malakai ne, akan mala'ikun nan guda biyu, bi Babila, a garin Babil. Waɗanne mala'iku ne? Sai aka zo da badali na a nan, shine Harut wa Marut, mala'iki Harut da ko mala'iki Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin, waɗannan mala'ikun guda biyu ba su sanar da kowa sihiri, hatta ya kula, har sai fa sun faɗi da bakinsu, inna ma nahnu fitna, cewa mu fitina ne, kada ka bi abin da muke karantar da kai. Domin me? Domin mu fitina ne, an turo mu ne domin mu fitini mutane. Don haka kada ka nemi ilimin sihiri gare mu, fala ta kafur, kada ka kafirci. Wasu malamai, kamar yadda Ibnu Hajarin al-Haytami ya ambata a cikin Az-Zawajir, ya ce sun ce an kawo waɗannan mala'ikun ne a doron ƙasa domin su karantar da sihiri, saboda a lokacin ana samun annabawan ƙarya, mutanen da suke zuwa da sihiri su ce mu'ujiza ce, sai ya kasance mutanen gari ba su iya bambancewa tsakanin mu'ujiza da sihiri. To sai aka kawo waɗannan mala'ikun su gwada mu mutane yadda ake yin sihiri, domin in mai sihiri ya zo ya ce shi annabi ne, nan take mutane su iya gane shi. An fahimci wannan? Ita ma dai wannan zance ne na malamai kurun wanda bai da wata madogara. An fahimci wannan? Haka mala'iku, haka malamai suka yi ta ambato, wannan ya ce ga dalili kaza, wannan ya ce ga dalili kaza. Wanda ya koma littattafan tafsiri zai ga haka. To babu shakka dai waɗannan mala'ikun, ko da ya yiwu a ce hadisan da suka zo da sabkarsu a doron ƙasa sun tabbatu, to shi dai ƙur'ani yana karantar da cewa Yahudawa kamar yadda suka yi ma Annabi Suleiman ƙaryar sihiri, haka suke ma waɗannan mala'ikun ƙarya. Suna cewa wai mala'ikun yawo suke yi suna karantar da mutane sihiri. Sai dai wa ma yu'allimani min ahadin, ba su karantar da kowa sihiri, hatta ya ƙula inna ma nahnu fitina, ba su karantar da kowa sihiri face sun ce mu fitina ne, fala takfur. Don haka ko mun karantar da kai sihirin ka iya, to kada ka aikata, fala takfur, kada ka kafurce da aikata sihirin. Wasu malamai suka ce fala takfur, a'a, kada ma ka nemi sanin sihirin. In sun zo sai sun ce ma wane kada ka yarda mu karantar da kai, domin kafurci ne. To idan ka nace ka ce a karantar da kai, sai su karantar da kai. To akwai bambanci babu shakka tsakanin sihiri da mu'ujiza, wanda malaman musulunci duka sun tabbatar da wannan. Akwai abin da ake kira mu'ujiza, akwai abin da ake kira karama, sa'annan kuma akwai abin da ake kira sihiri. Babu shakka sihiri da mu'ujiza ba abu ɗaya ba ne. Mu'ujiza wasu al'amura ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke gudanarwa ta annabawa.
Waɗanda sun saba mu abin da mutane sun ka al'adanta, abin da mutane suka saba gani, wanda suka sani, waɗannan mu'jizojin sun saba ma hakan. Kamar sanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kun ga ya saba ma al'ada, a jefa sanda ga ƙasa ta kasance maciji ko? Ya sa hannun shi a hamuta ya fitar da su sun koma fari kamar alli. Kun ga ya saba ma yadda mutane suka saba ko? Domin za ka sa hannunka ga hamuta ka cire shi bai yi komai ba ko? Bugu da ƙari, akwai sandar da akwai dutsen da Annabi Musa ya doka da ainihin sandar shi, sai ga dutsen yana fanfajarat min husnata asharata aina ko? Sai ga shi yana bubbugowa da idanun ruwa har guda 12. Kun ga wannan ya saba ma al'ada, ka ɗauki sanda ka bugi dutse, dutse ya riƙa bubbugowa da ruwa. Ga sauran mu'jizoji na annabawa daban-daban. Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kasance yuhyil mauta bi iznillah, yana tayar da matacci da yarda Allah. Annabi Musa Isa alaihi salatu wassalam ya zo ya bugi matacci haka ko ya busa mishi sai mamaci ya tashi, ko kuma ya yi tsuntsun laka sai ya busa mishi ruhi sai tsuntsun ya tashi ya kama fira kamar tsuntsun ƙwarai. Kun ga duka wannan abin ya saba ma abin da ɗan adam ya saba gani. To idan al'amari ya zo ga annabi wanda ya saba ma al'ada, wannan al'amarin ana kiran shi mu'jiza. Wayannan mu'jizojin sun zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ko annabi ya jefa hannun shi a cikin akushin ruwa, sai ga ruwa suna bubbugowa daga tsakanin faruttan annabi, sai da mutum sama ga 1000 suka yi alwala da waɗannan ruwan ba su ƙare ba. Annabi ya yi ma abinci addu'a, sai ga shi akushi ɗaya na abinci mutane sun fi 100, kowa ya zauna ya ci abincin, sai da ya ƙoshi aka raga abincin kamar ma ba a fara ci ba. Bugu da ƙari, a lokacin annabi an ɗauko abinci za a ci, an kana jefa hannunka sai ka ji abinci na subhanallah subhanallah subhanallah. Kun ga ba abin da aka saba da shi ba ne a ji abinci yana magana ko? Haka dai ga mu'jizoji nan da dama na annabawa. Annabi yana magana da dabbobi wasu lokuta. Annabi yakan huskanto hanya dutse ya riƙe mishi magana yana assalamu alayka ya Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah. Kun ga duka wannan mu'jiza ce. An fahimci wannan? So akwai mu'jizoji daban-daban na annabawa. Haka ma akwai karamomi daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki yake ba auliya waɗanda suke mafi kusanci da shi, wanda babu shakka malaman sunna sun tabbatar da haka. Alal misali, akwai wani bawa baki da na saba ba mu misalin shi a nan ko? Abdullahi bin al-Mubarak, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Yace wata rana an samu wata irin matsala ta fari. Malamai manya-manya an taru a masallacin harami, an yi ta addu'a, an yi ta addu'a Allah ya ba da ruwa, bai bayar ba. Yace wata rana an gama sallar asuba, ya ce ina cikin masallaci na ta karkare roƙon Allah kurum nake yi. Yace sai ni je ni bawa baki a bayana. Wannan bawan yana faɗin, ya Allah, mutane sun kwan sun yini suna roƙonka ka ba su ruwa ka hana musu, to ni ya Allah rantsuwa nake maka wallahi sai ka ba mu ruwan nan ya Allah. Yace sai na waiwayo nace shin wannan sabuwar hauka ce ko kuma tsohuwa? Yace mutumin nan bai aje hannun shi ba sai na ji cida sama, sai na ga hadari nan take, kamin ya aje hannu hannun ya cika da ruwa. Allah madaukakin sarki ya karɓa mishi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin waɗannan mutane, ya ce za ka ga mutum ya yi daƙun-daƙun haka, za ka gan shi ya yi ƙura. Ya ce amma lau aksama alallahi la'abarra, da zai rantse ma Allah, shi ba roƙo zai yi ba, rantsuwa zai ma Allah, to da Allah ya barantar da shi. Wannan bawan baƙin yana daga cikin waɗanda Allah ya ba wannan. Akwai mutumin da na saba babu misalin shi, Abu Ja'far Yazid bin al-Qaqa al-Madani al-Qari, wanda wannan mutumin lokacin da ya mutu screen na Qur'ani aka gani ga gaban shi ko? Gaban shi gashi screen na Al-Qur'ani kowa na gani. Kun ga duka wannan yana daga cikin karamomi na bayan Allah na gari. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Al-Ala Al-Hadrami, wanda Abu Hurairah ya ba da labari wani yaƙi da aka fita, aka samu wani irin Matsala ta ruwa, ana cikin hamada, babu ruwan sama, babu alamar ruwa, sa'annan babu ruwan ƙasa, babu alamar ruwa. Mutane fa sun shiga cikin yanayin da za a iya fara mutuwa. Sai Al'ala'u ya kiraye wasu daga cikin sunayen Allah, sunaye ne ɗai-ɗai-ɗai har guda huɗu daga cikin sunayen Allah ya ambata, wanda daga cikinsu akwai ya Halim, shi ne na farko, na ƙarshe kuma ya Azim, biyu na tsakiya ko ba zan faɗi ba. Ya ce iskina, ya Allah ka shayar da mu. Yana faɗin haka sai kawai suka ga giragizai, nan take aka fara ɓarewa da ruwan sama. Mutane suka sha, dabbobi suka sha, kowa ya buƙatar shi. Aka gama suka kama hanya suka ci gaba da tafiya, sai suka cimma teku. Da suka cimma teku ya ɗaga hannu ya sake ambaton waɗannan sunayen na Allah guda huɗu, ya ce ina jama'a, ya ce kowa ya hau saman ruwa ya yi tafiya. Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce fa mashaina alal ma'i, muka yi tafiya akan ruwa, fa wallahi mabtallat qadamun wala khakku ba'irin. Yace wallahi kafar wani daga cikin mu bata jiki da ruwa ba, haka ma kofaton wani raƙumi bai jiki ba, wala hafiru dabba, haka ma wani kofato na wata dabba bai jiki ba. Ga mutane na tafiya saman ruwa amma babu wanda kafa shi ta jiki, raƙumma saman ruwa babu wanda kafa shi ta jiki, haka ma sauran dabbobi. Yace kuma runduna a wannan lokacin mu 4,000 ne muke tafiya a saman ruwa, amma wallahi babu wanda ya jiki. Yace da muka isa sai ya waiwayo bayan mun tsallake ruwan, yace akwai wanda ya bar wani abu mu je a ɗauko mishi? Mutane suka ce a'a. Yace to mu ci gaba da tafiya. Kun ga irin wannan yana daga cikin karamomi ko? Bugu da ƙari, Zaid bin Aslam, ɗaya ne daga cikin manyan malaman musulunci, yake ba da labari, ya ce cikin al'umma da ta shuɗe, kana fi ma maza min al'umam, abinda cikin mutanen da suka wuce daga cikin al'ummomi an samu fatiya, wasu 'yan samari ya juna waɗanda suna fita ne ila ardin Rum, zuwa ƙasar Rumawa, su je su yi kasuwancinsu da abubuwansu su dawo. Wata rana suna akan hanya sai kawai aka tare su, aka tare su sai aka kame. Da aka kame su sai aka kai su ga sarkin garin, aka ce kamammin yaƙi ne. Su ba su zo wani yaƙi ba, amma an kame su an ce kamammun yaƙi. To abin ya ba su tsoro fa. Sai ga sarkin ya fito, an tara jama'a birni da ƙauye, aka ce to waɗannan kamammin, wanda ya bar addinin shi ya dawo zuwa ga addinin mu a sake shi, wanda ko bai aikata haka ba to za a kashe shi. Sauran kamammi waɗanda aka kama suka yi ta barin addininsu. Su kan waɗannan yaran su uku suka ce wallahi ba za mu bar addinin musulunci ba. Aka yi juyin waina da su, suka ce wallahi ba za su bar addinin Allah ba. Sai aka kama su aka je da su gun wasu ruwa, aka taka wani tudu da su, dama nan ne ake yanke mutanen. Aka kira mai takobi, aka ɗaure hannun ɗaya daga cikinsu, ya yi tsaye. Mai takobi ya zo ya fere takobi ya sare kanshi. Yana sare kai sai kai ya fada cikin ruwa. Kai ya fada cikin ruwa haka sai suka ga kan ya sake tasowa yana kallon mutane. Mutane suka fara ja baya baya, gashi an cire kan mutum ya fada cikin ruwa, kuma ga kai yana kallon mutane kamar zai yi magana. Can zuwa a jima sai suka ji kan ya buɗe baki yana ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
To a lokacin sai suka ji kan mutum gashi an sare shi, amma kuma karatu wannan ayar yake ya ayyatuhan nafs, ya ke wannan rayuwa mutma'inna wadda take mai natsuwa, irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki, Radiyatan mardiya, kina yardajjiya abin yarjema. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina nagari, wadkhuli jannati, kuma ki shiga cikin aljannata. Nan take mutanen suka firgice, sai aka sake sauran biyu ba a ainihin sare su ba. Kun ga mutum a sare kai, kaga kai ya fuskanto ku yana magana, kun ga abin tashi hankali ne ko? To wannan duka yana cikin karamomin da Allah madaukakin sarki ke gudanarwa daga ainihin wasu daga cikin bayi na gari. Akwai wani abin da ya faru a lokacin Alfaru Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Umar ya ga wani mutum ɗauke da ɗanɗan shi, sai Umar ya dubi ɗan, ya dubi uban, ya ce kai, lalle kan wannan ɗan ya yi kama da wannan uban nashi, photocopy ne nashi babu shakka. Sai ɗan ya ce, sai mutumin ya ce, ka ga ya amiral mu'minin, wannan yaron uwarshi ta haife shi alhali tana matacciya. Sai Umar ya ce, kai fa za ka ya mace za ta haihu tana matacciya? Sai ce wata rana uwarshi tana da ciki, sai na tashi zan yi wata tafiya, sai na ce ya Allah, na baka ajiya, na baka amanar abin da yake cikin matan nan. Sai na kama hanya na tafi fatauci. Ya ce ko da na dawo sai aka bani labari, aka ce kai, ai wannan matar taka Allah ya mata cikawa. Ya ce aka kai ni ma aka gwada mini ga kabarinta nan. Ya ce na shiga tashin hankali, na bakin ciki. Ana haka sai fa aka bani labari, aka ce ana ganin wani haske kusa ga kabarin.
Wanda aka faɗa mishi ya zo shi da kai ne ya shaidi wannan hasken, wanda daga ƙarshen dai lokaci sai gashi kabarin yana tsagewa, yaro na fitowa yana komawa a ciki. Aka ba shi labari, ya zo ya hangi hasken, ko da ya matsa kusa ga kabarin sai ga kabari tsagagge. Ko da ya leƙa a cikin kabarin sai ya ga yaro rungume da uwarshi, ya sa hannu ya ciro yaron, ya ɗauko, ya ga yaro da ran shi, gashi uwar ta haifi yaron, yaron da rayuwar shi lafiya lau, kuma gashi a cikin kabari. La quwwata illa billah. Yana fitowa da yaron haka, ya ɗauki yaron, sai ji wata magana wadda bai san mafaɗin maganar ba. Ga alama maganar kamar tana fitowa ne daga cikin kabari. Aka ce wannan ita ce ajiyar da ka ba Allah. Da ka ba Allah ajiyar uwar yaron nan, to da an jirkirta mata mutuwan nan har sai ka dawo. To amma sai ya kasance baka ba da ajiyar uwar yaron ba, ka ba da ajiyar yaro ga Allah, ka ba da amana, to Allah ya damƙa maka amanarka. La haula wala quwwata illa billah. Wanda duka wannan yana daga cikin abin da malaman sunna suke ambatawa na karamomi na mutanen kirki, mutane na gari. Imamu Muslim ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 2984. Imamu ahli sunna wal jama'a as-sabiru tahta al-mihna Imamu Ahmad, Allah madaukakin sarki ya musu rahama, ya zo da wannan hadisin shi ma a littafin shi na al-Musnad, hadisi na 7828, hadisi na 7928, daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Abu Huraira yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari cewa fa wani mutum yana tafiya cikin daji, sai ya ji a cikin giragizai ana magana, ana cewa a kora giragizan nan, a shayar da gonar wane dan wane da wannan giragizan. Kora giragizai ake ta yi. Yace sai ya bi giragizan, tafe dai yake, tafe dai yake haka, har sai da ya kawo ya ga inda giragizan suke zubar da ruwa. Ga gonar makwabta ba a ruwa, amma kuma gonar wannan bawan Allah ana ruwa. Shi ko wannan bawan Allah ya ta karkare noma kawai yake, yana ta buɗe hanya, ruwa na raratsawa cikin gona. Sai wannan mutumin ya zo ya yi sallama ga wannan manomin, ya ce kai ne wane? Ya ce eh. Ya ce don Allah ka faɗa mini wani aiki ne kake aikatawa ka samu irin wannan girman daraja, har ya kasance Allah Maɗaukakin sarki ya sa giragizai musamman ake maka naka na kanka a koro su daidai gonarka su ba gonarka ruwa. Ya ce ka faɗa mini aikin kirki wanda kake aikatawa. Sai ce babu shakka na kasance ga wannan gonar tawa a duk lokacin da na yi girbi, Nikan kasa amfanin gonar kashi uku, kashi ɗaya in ciyar da bayan Allah, kashi ɗaya kuma in ciyar da iyalina, kashi ɗaya kuma in aje shi domin in yi iri da shi baɗi. Ya ce haka nake yi shekara da shekaru. Ya ce to babu shakka wannan shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ke sa a yi maka girgije naka na kanka, wanda girgijen za a kora shi ba a ruwa ko ina, ba a ruwa gonar kowa sai taka gona ita kaɗai. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan sai ya kasance misali gare mu ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, wannan aikin da wannan bawan Allah ke aikatawa, wanda ya janyo Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa bashi irin wannan arzikin, to sai ya kasance misali gare mu. Masu dukiya daga cikinmu su riƙa ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, su riƙa ciyar da talakawa musamman a cikin wannan watan na Ramadan. ‘Yan kasuwa ma, kamar yadda na faɗi a ainihin karatunmu na farko, su ma su riƙa ƙoƙari su girbi wani abu daga cikin rahamar Allah na wannan watan ta hanyar abin da suke sayarwa. Sai ka ware wata dukiya daga cikin dukiyarka, cewa wannan dukiyar ka sanya ta ne fi sabilillahi, za ka ciyar da wuraren tafsiri gaba, za ka ciyar da talakawa, ‘yan uwanka da maƙotanka da iyayenka da danginka. Sai ka ware wani abu. Haka ma a cikin abin da kake sayarwa, maimakin ka ƙara mishi tsada ya buwayi musulmi, sai ka sanya farashin shi ya kasance matsakaicin farashi, wanda shi dai farashin bai yi yawa ba, sa'an nan kai ko baka faɗi ba ko? Sai ka sanya shi a haka, wanda a wannan watan na Ramadana ne fa Allah yake budget. Idan ko ka kasance cikin ma'abuta alkhairi cikin wannan watan, babu shakka a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi budget, to zai sanya maka rabu wanda yake mai girma. Sai ka wayi gari da kana ɗan da ɗan shago haka, sai Allah ya mayar maka da shi ya koma wata supermarket. Daga nan sai Allah ya mayar maka plaza ce ta haka ta kanka ga baki ɗaya, shaguna 100 a cikinta, dukkanin ta kayayyakinka ne kurum waɗanda kake sayarwa. Sai arzikinka ya ta bunƙasa, Allah ya baka arziki ba tare da lissafi ba. Wallahi wanda duk ya ji tsoron Allah, to Allah Maɗaukakin sarki yakan zubo mishi arziki hanya wadda yake bai zato. Wanda ko duk yake zaton cewa dubara shi za ta bashi arziki, to wallahi ya taɓi. Domin ku babu wanda dubara shi ke iyawa da shi. Duk wanda Allah ya bari da dubara shi, wallahi ya halaka.